Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da safiya. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata a shirin nan na Taskar Karin Kumallo, wanda kullum ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 masu kallon mu za su kalli wannan shirin kamar da aka saba. Kuma shirin Idon Mikiya, kamar da kuka sani, shirin ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Yau a shirin na Taskar Idon Mikiya a wannan safiyar muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, sai kuma Aminu Dahiru, ma'aikaci a nan gidan talabijin da Farin Wata, da kuma Umar El Faruk Ahmad na gidan rediyon Vision FM da ke Abuja. Za mu yi nazari ne akan ci gaba da hare-haren da ake kaiwa gwamnan jihar Borno, Umar Babagana Zulum, akan hanyarsa ta Maiduguri daga Baga, bayan da aka kashe 'yan sanda da sojoji a karo sau biyu da 'yan ta'adda suka yi wa jerin gwanon motocin tsaro na gwamnan kwanton ɓauna. A karo na bayan nan ma gwamnan Zulum yana cikin jerin gwanon motocin nan aka yi musu wannan kwanton ɓaunar da ko da ke ba a yi wa kowa lahani ba, amma an yi nasarar wato bindige jakin da aka ɗora akan hanya ɗauke da mabamai domin ya kawo wannan ta'annaki, da kuma harbe waɗanda ke nesa daga jakin, wanda su ne za su yi amfani da na'urori a hannunsu domin a tada waɗannan bama-bamai. Malam Nasiru, ka karanta wannan labarin, kuma wato taɓarɓarewar tsaron da kuma izgilancin da ake nunawa na su 'yan ƙungiyar Boko Haram na 'yan ta'adda na ta ba da alama kamar ba su shakka, ba su tsoro, ba su wata nadamar ci gaba da abin da suke yi babu ƙaƙƙaftawa, duk da kuwa wato jajircewa da shi kuma gwamnan ya nuna cewar garin Baga za a karɓe shi kuma al'ummar garin za su dawo domin su ci gaba da rayuwarsu ta yau da kullum, ganin shine cibiyar tattalin arzikin da 'yan ƙungiyar Boko Haram suke laluma kuma suke ci gaba da amfani da kuɗaɗen wurin ci gaba da kai miyagun hare-hare ga jami'an tsaro da kuma al'ummar yankin ta arewa maso gabacin Najeriya. Me taɓarɓare wannan na tsaro yake nunawa ga ƙarfin 'yan ta'addan nan da kuma yunkurin zubar da su da sojoji da sauran jami'an tsaro na Najeriya suke yi?
Da farko dai tilas mu jinjina wa shi gwamna Babagana Umara Zulum saboda yadda ya jajirce ya nuna shugabanci a cikin jihar Borno, kuma wannan zai ba mutane kuwa. Amma abin da nake ganin ya kamata a ce ana yi, ire-iren wannan ziyarce-ziyarce da gwamna Zulum yake yi, ina wai Buratai ne? Me yake faruwa da Buratai? Me yake faruwa da kwamandojinsa? A ce gwamna ɗaya shine farar hula zai riƙa yawo yana sintiri a wannan hanyar. Hanyar nan fa daga Baga zuwa Maiduguri, wannan hanyar ana maganar kilomita 157. A ce an kasa tsare wannan hanya ta kilomita 157, ta yaya za a mai da mutane garinsu kenan? Kuma harkar nan ta kifi fa ba wai 'yan Boko Haram ne kawai suke cin gajiyarta ba. Ana zargin cewa sojoji da yawa sun koma harkar kifin nan. Saboda haka ba za su so a mai da mutanen nan su zauna a wuraren da suke ba. Wannan shine gaskiyar abin da yake faruwa. Mutane da yawa, wannan shine gaskiyar abin da su sojojin ba sa so su ji ana faɗa. Kuma wannan shine yake faruwa, domin idan aka je aka tsugunar da waɗannan mutanen aka yi nasara, kamar yadda gwamna Zulum ya tayar yana so ya yi nasara ya mai da mutane don su ci gaba da kasuwancinsu, su ci gaba da harkokinsu. Idan aka yi haka an toshe wa sojojin nan kafa, ba ma 'yan Boko Haram kawai ba. Don haka ya kamata gwamnatin tarayya ta yi wani abu, su tashi tsaye su ga an yi wani abu kan wannan. Tunda gwamnan Zulum shi kaɗai kawai ke yawo, ba mu ga mai gwamnatin tarayya take a gurin ba, ba mu ga mai sojoji suke yi ba.
Aminu, sojoji da 'yan sanda suna ci gaba da ba Zulum goyon baya da haɗin kai wurin zuwa da dawowa, kuma da yawa 'yan sanda da sojojin an kakkashe su.
Da kuma Civilian JTF ɗin nan, wato 'yan ƙato da gora da ke taimakawa jami'an tsaro wurin samar da tsaro, su ma an halaka da damansu. Amma magana ta zahiri shine shugaba Buhari ya rubuta saƙo na musamman yana jinjinawa gwamna Zulum, yana ƙara bashi ƙarfin gwiwa akan jajircewa da yake yi na dawowa da al'umma su komo yankunansu. Shin idan shugaba Buhari bai sallame shugabannin hafsoshin tsaron nan na Najeriya da na sama da na ƙasa da na ruwa da duk wani ma wanda yake jin cewa yana da wata nasaba da tsaro, kana ganin gwamna Zulum zai yi ci gaba da walwala kuma za a samu nasarar yaƙi da ta'addanci nan, tun da 'yan ƙasa da dama sun riga sun sake sun fitar da rai cewa ƙarƙashin shugabancin waɗannan shugabannin tsaro babu tabbas cewa za a iya samun nasara da suka shekara sama da 5 ba a samu ba?
Eh to wani ɓangare ina iya cewa kusan kamar shugaban ƙasa abin da Hausa sukan cewa ihu bayan hari, kusan kamar hakan yake yi. Na daidai mun ga yadda aka yi wa shi Zulum hari a lokacin da yake ƙoƙarin shiga Baga. Kuma a lokacin da zai shiga Bagan nan, su jami'an tsaro sun gaya mar cewa babu sauran wasu 'yan Boko Haram, zai shiga babu wani matsala. Wani yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ya samu nutsuwa ya tafi a wannan lokacin, kuma aka je aka tare shi kamin shiga wannan garin Baga, wanda ke kusan 'yan kilomita kaɗan suka rage. A wannan lokacin shi Zulum a gabansa aka yi, ya ga irin abubuwan da ya yi da yadda ya tsallake rijiya da baya, da kuma yadda ya ga cewa jami'an tsaro kamar suka ha'ince ko kuma suka ci amana shi, wani suka gaya mara magana wani ke ba haka ba. Dan a lokacin yana magana cewa ai yan Boko Haram ana magana cewa ba su kai guda 10 ba ma a wannan yankin, ta ya za a iya tafi da wannan jami'an, wato sojoji da yawa wanda ke akwai ofisoshi da yawa, akwai kuma 'yan sanda, amma su kasa kore wani 'yan Boko Haram har aka je aka yi musu wannan hari wanda ke tsallake da kyar. Sannan bayan wannan lokaci a wannan jima'an ta gabata, wanda yake shi duk da cewa ya yi sa'a wanda yake ya tafi a helicopter ne kamun wannan ranar ya tsallaka ya je wannan Baga, amma arayin motocin da suka tafi aka sake tare su. Ta nan ɓangaren za a yi cewa jami'an tsaro sun yi wani ƙoƙari, domin an yi ba ta kashin an kashe soji da yawa, an kashe 'yan sanda da yawa, an kashe su kansu wato 'yan sa kai suke taimakawa wannan ƙungiyar tsaro na sa kai din wanda suke su ma suke taimakawa wannan yaƙi. Sannan tuna fa bayan sun shiga cikin wannan Baga din suna kuma dawowa, wanda ke kashe gari cikin kwanaki 2 ƙasa da awoyi a 48 aka sake tare wannan motoci, har aka harbi kusan motoci guda uku suka tsira, suka sha da ƙyar da alburusai. Kuma tun a na farkon da ya faru mun ga inda aka yi sa'in sa tsakanin shi kan Zulum da jami'an tsaron nan, kuma da ya je wajen shugaban ƙasa ya nuna mar cewa akwai gaza jami'an tsaron nan. Wani ke bayan haka gwamnoni na wannan yankin na arewa maso gabas su ma sun fito sun nuna sun koka, suna ganin cewa jami'an tsaron nan ba sa yin abin da ya kamata domin a shawo kan ƙarshen wannan, a kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Kuma sun je sun gana da shugaban ƙasa, sun nuna mafa ga matsalolin da suke ciki kuma ga rashin kataɓutsin da jami'an tsaron suke yi. Amma duk da haka shi shugaban ƙasan ba abin da ya wayannan jami'an tsaron, babu wani abu da ya ce, bai ce komai ba. Wani ke a lokacin da yawa mutanen ƙasa sun tunanin cewa tun da wannan abin ya riga ya faru da gwamna, gwamna kuma ya je ya koka a nan ya yi sa'in sa da su, ƙila shugaban ƙasan duk zai zabge su, sai hakan bata faru ba. To kaga za mu iya cewa in ya ce Zulum jarumi ne, wanda yake ban mamaki ba ko a wannan karan tsohon gwamna Kashim Shettima ya je majaji a ranar Litinin ɗin nan, kuma da ya je shi shawara ma ya bashi, ya ce ya ba a hankali domin shiga da yake cikin 'yan ta'addan nan kusan kamar yana wasa da rayuwar shi ne, da haka ya ba a hankali ya daina shiga saboda gudun kada wani abu zai faru da shi wanda yake mara daɗi. To kaga abin da ya kamata shugaban ƙasa ya yi, ya yi amfani da shawarwarin da ake bashi, amma kuma har yanzu biya ƙin amfani da wannan shawarwarin, sai ya rinka cewa yana jarumta. Kaga da sauransu, dole al'umma ƙasa su gane cewa kamar akwai lauje cikin naɗi.
El Faruk, a shirye-shiryen da muke ji a kafofin watsa labarai musamman rediyo da talabijin, mutanen ƙasa da ke bubbugo waya suna ta nuna damuwarsu akan barin waɗannan shugabannin tsaro. Wato ba magana ce ta 'yan boko ba kawai ko 'yan jaridu ko kuma ƙwararru akan sha'anin tsaro da sauransu. Talakawa ma masu buga wanda sun ji sun gani suna jin abun a jikinsu, suna kokawa da ci gaba da barin waɗannan hafsoshin tsaro suna riƙe da mukamansu a daidai lokacin da ake ganin kasawarsu wurin samar da tsaro ko warware matsalar tsaro da ƙasar ke fuskanta. A fahimtar ka, menene wake gudana? Menene tunanin shugaba Buhari? Shin 'yan ƙasar ne ba ƙwararru ba, ba su da masaniya kan sha'anin tsaro, sai shi tsohon shugaban ƙasa ko tsohon soji shi zai san ko ya fi sanin inda matsalar tsaro take da za a warware ta?
To, kiɗa dai ya canza, rawa har yanzu bai sauya ba. Bisa ga ra'ayin al'umman ƙasa, sun bi dukkanin abubuwan da suka kamata su nuna wa shi shugaba Muhammadu Buhari da ya nuna musu cewa zai kawo ƙarshen matsalar tsaro, ya kuma zaɓi waɗannan hafsoshin soji bayan zaɓensa a matsayin shugaban ƙasa. To.
To shekara da shekaru suna nan akan karagar mulki, wato wannan tsaron bai samu ba yadda ya kamata. 'Yan ƙasa kuma suka ga gazawa akan su waɗanda aka ba su tsaro na ƙasa wajen kare rayuka da dukiyoyinsu, domin kusan dukkanin waɗanda aka ɗauko aka ba su tsaron ƙasar nan ɓangarori ne suka fito daga inda ake samun ta'addanci, matsalolin ta'addanci, kuma duk su aka ɗauki makamai duk na tsaro aka ba su. To amma wa yau an wayi gari ana cikin wani hali na ni'yasu, wadda 'yan ƙasa sun ma fahimci cewa ba gazawa ce ta shugaban ƙasa ba, ba gazawa ce ta gwamnoni ba, gazawa ce ta waɗannan shugabanni da aka ba su riƙon amana, wato su hafsoshin tsaron ƙasar nan. Musamman an ga yadda suke wato hidimta wa kansu wajen walwala, karɓar makamai na ƙarin girma, wato ƙaddamar da gine-gine da ba su ne ya kamata a ce aka fi mai da hankali ba, ƙaddamar da jiragen sama da ba su ne ya kamata a ce an fi mai da hankali ba, illa iyaka a fitar da dabaru sabbi na tunkarar yaƙin da ake da matsalolin tsaro. To amma hakan ta gagara, yasa 'yan ƙasa suka nuna cewa akwai buƙatar a sauke waɗannan jami'an tsaro na soji domin a kawo wasu masu ƙwarin gwiwa, masu sabon fasaha, waɗanda za su kawo sabuwar fasaha ta kimiyya da ake yaƙe-yaƙe ta duniya domin su kawo wani sauyi akan harkar yaƙi. Amma kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rufe kunninsa, kuma ana martaba shi a matsayin shi na tsohon soji, ana martaba shi a matsayin tsohon shugaban ƙasa, ana martaba shi a matsayin tsohon gwamnan Arewa maso gabashin Najeriya. To amma dole wannan kira da ba ma 'yan Najeriya ba, ƙungiyoyi har da ƙungiyan 'yan yankin arewa maso gabashin nan sun yi wannan kira, wa masu sarauta duk sun yi waɗannan kiraye-kiraye. Me zai sa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya haƙura, ya kasa haƙuri da waɗannan jami'an soji wadda ake gani suna salwantar da aikin waɗansu waɗanda ya kamata su gaje su? Yanzu sun wuce shekarunsu na ritaya, sun wuce shekarunsu na aiki da aka ƙara musu wa'adi kashi na biyu, amma kai ga ba a san ma zaman me suke ba, tunda babu ƙarin wa'adi kuma suna zaune a waɗannan kujera, babu tunanin bincike. Kuma Baba Gana Monguno ya ce ba a taɓa kashe kuɗi a harkar tsaro irin wannan karo ba. Kuma a karon baya shugaba Buhari ya ce an kashe maƙudan kuɗaɗe a gwamnatocin baya ba a samu tsaro ba. To kaga ya kamata ya tambayi kanshi a wannan karo da aka kashe maƙudan kuɗaɗe da suka fi na kowane lokaci ba a kuma cimma matsaya akan matsalar tsaro ba.
Wataƙila wannan bayanin da ka yi na ƙarshen nan shi ya sanya wani tsohon soja aiko mana saƙo ɗazun inda yake cewar kamata in shugaba Buhari ba zai cire waɗannan hafsoshin tsaro ba, to ya sanya kwamitin bincike a gano masa shin kuɗaɗen da ya ba su me aka yi da kuɗaɗen nan, an kashe su akan sha'anin tsaro ko kuwa an tafka abun da hafsoshin tsaro suka yi a zamanin Goodluck Ebele Jonathan, wanda yanzu daga baya aka ga an a gonaki da cikin tankunan ruwa da gidajen bahaya ana tona ana ɓoye dola ta ƙasar Amurka. Kana ganin wannan binciken zai iya tasiri, zai taimaka shugaba Buhari ya tabbatar shin yaƙin nan kuɗaɗen da ya ba da an ɗora su akan yaƙi ne ko kuwa an yi wani abu da ba shi kenan ba?
Zai yi tasiri ƙwarar gaske, tunda ba a daɗe ba an ga Janar Otiki inda ya shiga komar jami'an soji, inda kuma aka gano yadda ya yi wadaƙa da kuɗaɗen soji a inda yake shugabanta da ke jihar Sokoto. To idan da za a yi bi bayan su kansu waɗannan manyan dakaru, za a gano badakaloli da suka tafka da kuɗaɗen makamai da alawus alawus na jami'an soji da aka tura ƙasashen waje, da aka tura cikin Najeriya kwantar da tarzoma, inda ake zargi sun kwanta akan kuɗaɗen, waɗansu kuɗaɗen da ya kamata a ce sun amsa a kan kari ba a ba su, sai an aje su gaban kuna an juya kuɗaɗen kafin daga bisani a ba su. Wasu kuɗaɗen ma na alawus alawus ɗinsu ba su kaiwa ga hannunsu, wasu ma na abinci ne. Mun ji yadda jami'an tsaro wato hatta ruwa na leda da ake kira fiye wata ba su samu, sai dai su sha ruwan da ke gudana akan hanya ko kuma ruwa da za su je su nema a rafi su sha a matsayinsu na waɗanda ke yakar matsalolin ta'addanci. Kaga ba yanda za a yi su yi yaƙin nan da zuciya ɗaya, ba yanda za a yi su yi yaƙin nan da ganin cewa waɗannan manyan jami'an soji suna cikin jin daɗi da walwala, suna hawa jirgi su je duk yadda suke so, suna tafa da waɗannan jami'ai a duk inda suka so domin su kare lafiyarsu, su kuma tasu tana cikin salwanta a daji. Ga daɗewan da suke yi a fagen daga wadda ya kamata a sauya su su je su ga iyalansu domin su sake samun wani tunani na tunkarar yaƙin. Sai a bar jami'i ya shekara 1, 2, 3, 4 bayan da za a yi ya zama mayaƙi. Har ma daga bisani mun ji a yankin Baga sun zama manoma, 'yan kasuwa, wadda shi yasa ma ba su son a sauya musu wurare domin ma ba su ma sa kakin sojin, har ma hanci ake zargin suke badawa domin su ci gaba da zama a waɗannan yankuna, domin sun saje ma da fararen hula ba yaƙin suke ba. Shi yasa aka kasa samun nasarar yaƙin da ake yi da Boko Haram.
Malam Nasiru, idan shugaba Buhari yana samun bayanai ko haɗuwa Da waɗanda ke fama da wannan lalurar tsaron, wasu na ganin cewa zai gaggauta cire sojojin nan domin kamar mutane sun riga sun fitar da rai, sun tabbatar da cewar jami'an tsaron nan ba su iya wannan yaƙin, saboda ba a ga alama a zahiri cewa sun tinkari yin wannan yaƙin ba. Wasu ma suna ganin cewa lokaci yayi a kawo sojojin hayan nan da aka yi amfani da su a lokacin da shugaba Jonathan yana mulki domin su yaƙi wannan matsala ta ta'addancin, a yi batun jami'an tsaro ko sojoji na Najeriya. Kana ganin akwai hujja shugaba Buhari ya yi wani tsarin da zai binciko, tun da watakila ba a bari ya gana da mutane ya ji a zahiri abin da suke ciki, amma a yi mai binciken da zai kai ga samun sai hannun bayanai akan matsaloli da rashin amincewa da 'yan ƙasa suke da akan yaƙin da ake yi da ta'addanci yanzu a arewa maso gabas da ma arewa maso yammacin Najeriya?
To a yanda za akwai wakilan jama'a, akwai majalisa ta tarayya, akwai majalisar dattawa wanda suna da hujjar bincika duk wani kuɗi da aka bayar. Duk kuɗin da za a kashe ma su suke yin doka akan a kashe kuɗi kaza, kuma suna da doka ta ba su su bi su gaya aka kashe waɗannan kuɗaɗen. Saboda haka yanzu lokaci ya yi, suna cikin waɗanda suka riƙa fitowa suna cewa ya kamata shugaba Buhari ya canja mutanen nan. To har yanzu bai canja ba. Wata hanya da za su tabbatar da shugaba Buhari cewa abubuwan da mutanen nan suke ba daidai ba ne, idan sun saka bincike. Idan suka je suka fara binciken nan, to za a gaya musu su sun san irin kuɗaɗen da suka bayar a wajen harkar tsaron nan tun daga lokacin da waɗannan sojoji suka zama shugabannin sojoji. To ya kamata yanzu mutane su ma daina kira ga shugaba Buhari ya cire mutanen nan, su koma ga 'yan majalisarsu. 'Yan majalisa ai kwanan nan muka ga sun yi bincike kan irin taɓargazar da aka yi a Niger Delta. To wannan ta Niger Delta ce, wani wuri ne, kuɗaɗe ne da wanda su ma suna da muhimmanci tunda wuri ne da ake samo albarkatun da Najeriya take dogara da su wajen tafiyar da ita. To wannan kuwa rayuwar mutane ce, kuma ya kamata a ce an saka wannan kwamiti. Ya kamata majalisa kada su yi ƙasa a gwiwa, tunda dai sun yi wa shugaba Buhari duk abin da ya kamata su yi masa na kira kan cewa ya sauke mutanen nan, bai sauke su ba, to ya kamata su fara binciken mutanen nan, su ga kuɗaɗen da suka bayar an yi aiki da su ta wajen da aka ce a sa.
Aminu, Muleka Mali, inda ga alama da an ɗauka rigimar ta kwanta, amma bayan da shugaban ƙasa na da, wato Goodluck Ebele Jonathan, wanda shine wakilin ECOWAS a ƙoƙarin yin maslaha da warware badakalar da ƙasar Mali take fama da ita, ya fito ya yi wa shugaban Muhammadu Buhari bayani akan halin da ake ciki. Ko shugaba Buhari ya nemi a kira taron Afirka ta Yamma, ƙungiyar Afirka ta Yamma wato ECOWAS, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo, domin a zauna a duba me aka yi daidai, me ba daidai, me ya rage a yi. Amma a zahiri magana baiwa Kanar Assimi Goita mataimakin shugaban ƙasar da yana gaba-gaba a jerin matsalar da ita ƙungiyar ta ECOWAS take ganin cewa abin da ta shimfiɗa an kawo nakasu a kan shi ko?
Gaskiya har yanzu kusan akwai sauran aiki, kusan ce jan aiki ma. Domin ta ƙungiyar ECOWAS har yanzu ba a gama cika mata duk wasu ƙa'idoji kuma ce wasu abubuwan da suke ganin cewa ya kamata su sojunan da suka yi juyin mulki su yi ba tukuna, kafin ma ta kai ga su cire musu wannan takunkumi da aka riga aka sa wannan ƙasa. Na daidai da mun riga mun san cewa akwai batun cewa dole ne a ɗauki wanda yake farar hula ne a bashi mulkin ƙasar nan, ɗaya kenan. Na biyu kuma sun magana cewa dole ne prime minister ɗin ya kasance farar hula ne za a ba.
Wanda an riga an rantsar da.
Wanda kuma an riga an rantsar da shi, wanda ke shi shugaban ƙasan wanda aka riga aka ɗauka, wanda yake za mu iya cewa farar hulan tunda ba a cikin sojin da suka juya mulkin ba ne ba, wato shi Bah N'Daw ya riga ya rantsar da sabon prime minister wanda yake shi farar hula ɗin ne, hakan ne. To amma akwai har yanzu ita kanta ECOWAS tana fishin cewa shi Goita da yi wannan juyin mulkin bai kamata ma a ce yana da wani mukami mai ƙarfi a cikin wannan gwamnatin ba. Suna gani ya kamata a ce tunda yayi wannan kusan kamar babban laifi ya ja gefe, ya kasance ba da shi yake tafiyar da wannan gwamnati ba. Wani da kuma su hayan sun dage cewa shi ne zai kasance mataimakin shugaban ƙasa a wannan ƙasar. Wani ke kuma yana ɗaya daga cikin ita kanta ƙungiyar ECOWAS ce kusan abubuwan da suka nema takwas ne kuma fiye da haka. Kuma a cikinsu har yanzu ma ba a aiwatar da rabi daga cikinsu ba. Da haka akwai buƙatar dole sun ƙara koma an je an zauna an ga cewa abubuwan da suka riga suka buƙata an zauna a tebur kuma an aiwatar da su tukuna kamun ta kai ga cire wannan ƙasar takunkumin da aka riga aka sanya musu.
El Faruk, jaye-jayen da yawa bagan zai ci gaba da kawo taɓarɓarewar Halin da ƙasar Mali take ciki, wanda gaskiya ne bayanin shugaba Buhari ya yi cewa ko ita kanta ECOWAS, maimakon sojoji su sa hankalinsu akan mulki, kamata ya kashi 3 cikin 4 na ƙasarsu da ke hannun 'yan ta'adda, 'yan tawaye, su mai da hankali gurin yaƙarsu da fatattakarsu, ba su dawo cikin ƙasa suna kokawar maganin mulki ba. Akwai wata hanya da za ka ga kake hango cewa za a samun maslaha domin kada cijewar da dagiyar ta kawo taɓarɓarewar matsalar tsaro kuma a ƙasar?
To, hanyoyin suna da dama, amma kusan su kansu waɗanda suka yi juyin mulkin sun karkatar da hankalinsu ba yadda ya kamata ba, domin ƙasar Mali ƙasa ce wacce take cikin wani musiba na masu tada ƙayar baya da suka addabi ƙasar wajen hana ta ci gaba, wadda ake tsoro idan aka ci gaba da matsaloli biyu da ƙasar ke fuskanta, da na juyin juya hali a ɓangaren mulki da kuma wancan na ta'addanci, wato ƙasar za ta durƙushe domin tattalin arzikinta zai karaya, sannan kuma waɗannan 'yan ta'adda akwai yiwuwan za su bazu zuwa wasu ƙasashe wadda suke fama da su kansu ma matsalolin tsaro. Amma ita kanta ECOWAS ta tsaya a tsayin daka domin ta ga cewa ta daidaita matsalolin da suka shafi mulki ne. Su kuma sojojin kamata ya yi su yi abin da zai tabbatar da muradun 'yan ƙasa wajen sama musu tsaron lafiya da dukiyoyinsu. To amma abin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, dole a haɗa a tsakiya ya zamana sun yarda da muradun da ita kanta hukumar ko kuma ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma, ya zamana cewa sun yarda da buƙatar ta domin ganin ba a samu matsalar da za ta iya haifar da kotun sauraron ƙararraki na manyan ƙararraki na duniya ta shiga ciki ta kuma hukunta duk waɗanda suke da hannu akan juyin mulkin da aka yi na yanzu da ma na baya ba.
Malam Nasiru, kamar na lura ƙasashen duniya ko ƙungiyoyin ƙasashen duniya sun bar wa ECOWAS dama ta warware wannan matsala, kuma kamar suna da goyon bayanta. Amma anya yanzu ba ganin lokaci yayi da za a sake shigowa da waɗannan ƙasashen na waje waɗanda su ne ko dai suka reni wato Mali, ko kuma suke ɗaurewa sojojin Malin nan gindi akan abubuwan da suka yi na kifar da gwamnatin farar hula?
Wato zancen shigo da ƙasashen waje ma ina ganin bai taso ba. Shi wannan mutum da aka ɗauka a matsayin Prime Minister yanzu, wanda ECOWAS ta yarda da shi, gogaggen ma'aikacin diplomasiya ne. Ya yi shekara da shekaru yana wakiltar Mali a Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma shekara 7 yana ministan harkokin wajen Mali. Ba inda bai shiga ba, ba saƙon da bai shiga ba a duniya. To wannan na ɗaya kenan. Na biyu, abin da yake faruwa yanzu, su so suke sojojin nan ya zama an cire su, an yafice su daga cikin harkar gwamnati. Kuma abu ne fa da ba zai yiwu ba, saboda a shekarar 2010 sanda aka yi irin wannan, sojan suka yi irin wannan juyin mulkin, shi shugaban sojan da ya wannan juyin mulkin har yanzu yana tsare. Abin da Assimi Goita yake gudu yanzu shine idan aka riga aka ya yadda ya sauka baya cikin wani mulki ko iko, to wannan tsarin zai iya mai da shi shi ma ya zama ɗan kurkuku maimakon mataimakin shugaban ƙasa.
To idan aka yi mai alkawari cewa ya ci gaba da aikin shi na soji, ba za a musguna mashi ba, ganin wannan zai iya tasiri?
Ba irin alkawarin da ba a yi wancan wanda ya juya mulkin na baya ba. Kuma yanzu abin da ya kamata ita ECOWAS ta yi, idan har aka kai ga warware wannan matsala, to su taimaka wajen ganin abubuwa sun dawo yadda ya kamata. Domin harkar da ta fi kawo Mali kuɗi ita ce ta harkar haƙar gwal. Akwai wani babban project da suka ƙoƙarin su yi na Yanfolila da idan an yi shi to zai riƙa taimakawa Mali wajen samun kuɗin shiga. Kuma idan suna samun wannan kuɗin shiga zai taimaka musu wajen yaƙe-yaƙen da suke da waɗannan 'yan ta'adda wanda El Faruk ya bayani, wanda sun shige hancinsu. Kashi 3 cikin 4 na ƙasar fa suka kama. To idan ba a yi wani abu cikin gaggawa ba aka tsaya wajen siyasa, waɗannan mutane za su ƙurmushe ƙasar gaba ɗaya kuma su ci gaba da fantsama suna shiga Nijar da Burkina Faso da Cote d'Ivoire har da Najeriya, wanda ba zai haifa wa Afirka ta Yamma ɗa mai ido ba.
Malam Nasiru, wata matsala ita ce ta maganar yaƙin nan da 'yan ta'adda ko 'yan tawayen ƙasar ta Mali suke yi. Shin a daidai lokacin da ake wannan gwagwarmayar, me zai hana ƙungiyar ECOWAS ta sake haɗa wata runduna Ta nemi goyon baya na waɗansu ƙasashen da suka ci gaba domin a murƙushe 'yan tawayen nan cikin ɗan ƙaramin lokaci, domin ga alama yaƙin yaƙi ci yaƙi cinyewa kusan irin wanda na Najeriya yake fuskanta tsakanin shi da na 'yan ƙungiyar Boko Haram?
Eh, shi ma yaƙin nasu ya yi harshen damo. Ƙungiyoyi ne guda biyu da suke na ta'addanci, kowanne kuma da inda yake karɓar nasa taimakon. Shi isa tunkararsu yana da wahala ƙwarai da gaske. Kuma dukkan ƙasashen nan da kake cewa su zo su haɗa sojoji su zo su yi wannan yaƙin, su ma suna da matsalolinsu na cikin gida da ya shafi ta'addanci ko wasu matsaloli. Kamar Najeriya, kaga matsalolin nata ma suna da yawa. Bayan ta'addanci akwai satan mutane, akwai garkuwa da mutane, akwai abubuwa iri-iri waɗanda ba za su iya ɗauke sojoji ko da bataliya ɗaya ne su ce a je wata ƙasa can wai ita Mali, ga namu a nan cikin gida muna fama da shi, zai wahala.
Malam Nasiru, me yasa ƙasar Faransa ba za ta ƙarasa wannan yaƙin a madadin Mali ba, tun da kwanan baya mun ji irin yunkurin da ta fara yi na murƙushe wannan tawayen?
To yaƙi dai ka san ba abu ne mai sauƙi ba. Kuɗaɗe ne ake buƙata masu yawa a yaƙi da kayan yaƙi. Kuma ganin yadda cutar coronavirus ɗin nan ta addabi ƙasashen Turawa musamman ta durƙusar da tattalin arzikinsu, abu ne mawuyaci. Wannan ƙasashe na Turai yanzu so suke su ga yanda su ma za su farfaɗo da nasu tattalin arzikin kafin su fara ɗiban kuɗaɗe da za su sa a wani yaƙi can wata ƙasa ta duniya wadda suka wa mulkin mallaka.
Don haka Aminu, ashe maka hanya mafita ɗaya a ƙasar Mali shine sojojin nan su hita batun mulki su tunkari yaƙi da wannan ta'addancin da tawayen da ake musu a yankin arewa na ƙasar, ko?
Gaskiya ina ganin kusan shine kawai mafita. Yanzu ya kamata bayan su kan sojoji da sun tunkari wannan masifa, kuma in ce wannan yaƙi da ke gabansu, wanne yake na ɗaya daga cikin abubuwan da ya ringa kawo matsaloli har ma al'ummar ƙasa suka fara cire tsammani da kanta gwamnatin tana ganin cewa ta kasa murƙushe wannan 'yan ta'addan saboda ƙarfin da suke da shi da kuma ƙarfin da suke ƙara yi, musamman ma a yau a wani yanki da ke cikin ƙasar, har ma nema suke masu karɓi kusan fiye da rabin wannan ƙasa. Wanda ke yanzu ina ganin lokaci da ya kamata ka ta ita kanta ƙungiyar ECOWAS a duba halin da ƙasar Mali take ciki, kuma a yi duk abin da ya kamata ta yadda za a yaƙi wannan ta'addanci, domin kada kuma duk wannan abin da ake ta fama tsaya akan mulki wankin hula ya rinka nema ya kai ta kanta ƙungiyar da kuma ƙasar Mali dare, a jefa ƙasar cikin wani yanayi wanda yake da wata masifa ta iya shiga, wanda ke kuma kamun a ce an zo an shawo kanta zai zama abu ne wanda ya ɗauki dogon lokaci. To akwai buƙatar a zauna a tunkari wannan masifa tunda wani abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a ga cewa an kawo ƙarshen sa.
To masu kallon mu, saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya a shirin Idon Mikiya na kashin karin kumallo da ya zo muku a nan gidan talabijin na Farin Wata a Shakallo. A madadin Malam Nasiru Zaharuddin da Umar El Faruk Ahmed da kuma Aminu Dahiru, Umar Faruk Musa ne ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da safiya.